Zan yi magana game da wani mining mai matuƙar muhimmanci wanda mafi yawanci an bar mutanen mu a baya, amma ina son na gaya muku cewa har yanzu kuna da opportunity na fara wannan mining. Domin idan ka shigo yanzu, kana da damar da zaka tara mai yawa, saboda akwai hanyoyi daban-daban. Na farko, ko da a ce baka da referral, zaka iya tara shi, saboda har yanzu bai zama so much irin scarce ɗin nan ba. Na biyu, zaka yi amfani da referral wajen tarawa. Na uku, zaka yi amfani da game center wajen tarawa. Don haka ka shigo ka fara, ya fi a baka labari. Wato shine Bee Network. Bee Network yana daga cikin mining waɗanda suka shekara 5 ana mining ɗinsu, sannan kuma suna da tsare-tsare da kuma aims masu kyau da kuma irin use case ɗinsu. Idan ka karanta white paper ɗinsu, gaskiya abu ne so much beautiful. Abun gaskiya akwai tsari a cikin ainihin mining ɗinsu, ko in ce ga coin ɗinsu, wato token ɗinsu. Biyu kuma, game da abin da ya shafi KYC, yawa ana KYC, wanda ga bidiyo ka kalla yadda zaka ga yadda ainihin zaka je ka duba ka ga an turo ma KYC ko ba a turo ma ba. A nan ne zaka iya ganewa.
So abu na farko, idan ka shigo cikin Bee ɗinka, za ka fara danna wannan wurin, wato domin ka tabbatar an turo ma KYC ko ba a baka damar yin KYC ba. Idan ka danna profile kamar haka, za ka zo wannan wurin da aka rubuta KYC. So ni na riga na yi KYC, shi yasa za ku gan shi success. Idan baka yi ba kuma, a nan ne za ka ga an baka dama ko ba a baka dama ba. If you are not eligible, sai ka ɗan ci gaba da jira, za a tura ma da KYC.
Na uku kuma shine game center na Bee Network, wato Bee Network sun saka wani wuri mai suna game center wanda zaka riƙa samun Bee Network mai yawa a lokacin mining idan kana amfani da wannan ɓangare.
Yadda zaka ƙara samun ainihin Bee Network, za ka danna wannan wurin da aka rubuta boost. Idan ka danna, zai ɗan yi watching, ma'ana ya ɗan nuna bidiyo na takaitaccen lokaci. Bayan ka gama kallon shi, sai ka dawo kuma ka danna wannan wurin da aka rubuta games, wato play ɗin nan. Kana danna play ɗin nan, kamar da kuke gani, ga games nan. Kawai sai ka zaɓi ɗaya daga ciki kai, kowace za ka iya zaɓa. So za ka ƙara samun Bee Network.
Sai kuma abin da ya shafi migration, wanda ga bidiyo na zo da shi, za ku ga ainihin yadda za ka ainihin saka using ke cewa contract address. Yawa, ga shi nan zan aje muku a cikin comment section. Ga wanda bai fara ba, za ka samu link a comment section, sannan kuma za ka samu Bee Network contract address wanda za ka iya adding contract address a cikin Bee Network ɗinka saboda a yi ma migration, ta yadda za ka iya sayar da shi idan kana da ra'ayi tun yanzu.
Abin da ya shafi migration, da farko da ka shigo, idan har ka riga ka yi KYC kana so a yi ma migration ne, za ka danna wannan wurin da aka rubuta wallet. Bayan ka danna wallet kamar haka, sai ka danna wannan wurin da kuka gani inda aka rubuta Bsmart ɗin nan, Bsmart. Za ku ga wannan wurin BNB ne kawai, BNB. So kana danna Bsmart ɗin nan, sai ka zaɓi wannan da aka rubuta Polygon mainnet. Kana danna Polygon mainnet ɗin nan, sai ka danna wannan wurin da aka rubuta confirm. So kana danna confirm kamar haka, ka ɗan jira, za ka ga ya confirming. So da yake ni na riga ma dai na yi adding ne, amma dai ina so na ɗan ƙara nuna muku. Da yake za ku ga yanzu ga Bee Network ya fito, amma kai naka ba zai saurin fitowa ba sai ka bi wannan procedure ɗin. Don haka za ka danna import tokens. Kana danna import tokens kamar haka, next abin da za ka danna, sai ka danna wannan wurin da aka rubuta import tokens. Kana danna shi, zai fito ma kamar haka. So wannan wurin sai ka sa contract address, nan kuma token symbol, nan kuma token decimal. So kana sa token contract address ɗin nan, shikenan, gaba ɗaya waɗancan ma sauran za su fito. Bari ku gani kamar haka. So gashi nan. So kun ga mun sa, muna ɗora contract address, gashi nan ya fito, token symbol, token decimal. Kawai sai ka danna wannan wurin da aka rubuta import token. Kana danna import token ɗin nan kamar yadda kuke gani, shikenan, gashi nan ya rubuta successful. Sai ka yi back. So kana yin back, za ka ga Bee ɗinka ya fito a nan. So da zarar aka yi ma migration, za ka gan shi ya fito a nan kamar yadda kuke gani.
Ku yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su amfana.